Ga dambanan tsakanin Autan Mama da Dogon Abu.
Kowane ɗan iska sai ko
Ga anan an raba rana a jami'ar matasan dambe da ke birnin Dukko.
magana wai ku ɗan arewa ne.
Babban dambe ce wannan jama'a, kallon kallo kenan, dama an taɓa gwabzawa a karon farko.
Kowa ga
Yau a karo na biyu gashi nan an sake haɗuwa a jami'ar matasan dambe da ke birnin Dukko. Da mazalla shine YouTube da za ka bi domin samun wannan dan bayan baki ɗaya.
allazi la ilaha illa huwa. No, ni dai ina faɗa muku.
Ga ana raba rana. Auta Abu shi daga ɓangaren Gudu da mai gajeren wando.
Akwai jami'an da aka kawo.
Autan Mallam kuma shine mai dogon wando baki daga ɓangaren arewa.
Tashi ka ce
Ga ana araba rana ana kallon kallo.
a sarki. Kowa ina biyan ba harkar business ba ce. Kuma ya yi daidai. Ku ci gaba da rena muna wayo. Kai tun ɗazu da ka da wa kai dambe. To don ubanka baka tashi ba autan bila ba sai da haka kokuwa. Tun ta gidan da kwanan ka na dan da kai. To kuma kai dambe ka dan
Ga ana ana kai hari, ga ana ana kai lan kallo, Allah ya tsawake, Allah ya tsare.
wanda kun ka
Dogon Abu da Autan Mamma an sake dawowa. Kamar yadda na gaya muku, Dogon Abu daga ɓangaren Gurma da mai gajeren wando. Ga kuma Autan Mallam daga ɓangaren arewa mai dogon wando. Ga ana ana kallon kallo.
Bayan na ga
Kowa na kallon kowa, ba a sama jito ba sai miya ta ƙare.
wallahi na
Tafiya tafi. A aikin mutum ya bar sha mai kai ranka a gane ba nashi ba ne. Daga jami'ar matasa na da ke birnin Dukko. Ga ana araba rana ana kallon kallo, ya mace Allah ya tsare.
kuma wallahi kai ka wacce masu yara.
Wallahi ba ruwan mu, haɗuwa kawai muka nema.
Yaro da Allah, yaro na bayan uwa ce in mutum bai ji ya kasa tashi bai na gane yaro ne.
Ga yana ya kame hannu, ya kame hannu, ya kame hannu, ya zungure. Dogon Abu ya kai zungura. Auta na ƙara lagawa, magoya bayan Auta na cewa Auta a dai gyara, in ji magoya bayan Auta. Gashi nan kowa kama kowa hannu, an ƙara rumbucewa, Allah shi tsare, an kan ƙara ayya. Autan Malam ya kashe Dogon Abu. Autan Malam ya kashe Autan Malam ya kashe Dogon Abu. Ga ana ana ta kana gaci shi bai dawo ba har yanzu. Ga ana yan uwa da abokan arziki ana ta lalabo rayuwar shi. Allah ya tsare. Ga anan Autan Abu bai dawo ba har yanzu. Ga ana ana lalabo shi. Ga anan magoya baya ana ta murna a gidan a jami'ar matasan dambe da ke birnin Dukko. Kamar yadda kuke gani, ga nan gidan ya rikice. Ga anan har yanzu tsawon lokaci ana ta kanikancin Dogon Abu bai samu dawowa ba. Bayan karan batta da suka yi da shi da Autan Malam. Allah shi tsare. Al'amari bai kyau ba. Sai mu ce Allah shi kiyaye gaba. Ga a can dai har yanzu ana kanikancin shi bai dawo ba. Kamar yadda kuke gani, Dogon Abu ya rasa rayuwa ta tsawon lokaci, har yanzu bai dawo ba. Shi kuma Autan Mamman ga a can ana ta bashi kuɗi, yana cikin farin ciki, dama kuma haka dan mata gada, yau a kashe gobe ka kashe. Ga nan dai da alama an lalabo shi, kamar yadda kuke gani. Dogon Abu na ɓangaren Gurma da an samu lalabo rayuwar shi zuwa yanzu dai. Zuwa yanzu an samu lalabo rayuwar shi. Ga a can an zagaye yan uwa da abokan arziki, an samu dawowar shi zuwa yanzu. Sai mu ce Allah shi tsare gaba. Dogon Abu ya samu dawowa, ga yanan an samu an lalabo rayuwar shi. Ga yanan ana fita da shi daga filin. Dogon Abu na ɓangaren Gurma da yau dai rana.